A jiya ne 'yan bindiga suka sace ɗalibai mata na sakandare mutum 25 tare da kashe vice principal da kuma mai gadi da kuma jikkata wasu a jihar Kebbi. Rundunar sojan Najeriya dai bata yi wata wata kan wannan lamari ba, domin tuni tun a jiyan babban hafsan sojojin Najeriya, Laftanar Janar Shaibu Waidi, da kansa ya jagoranci rundunar sojoji inda suka dira a jihar Kebbi. Nan ma Janar Waidin ne da kansa yake jawabi wa kwamandojin da za su jagoranci wannan fafatawa da 'yan bindiga, inda cikin zumma ya buƙaci sojojin da lallai su tabbatar da cewa sun ceto waɗannan ɗalibai da 'yan bindiga suka sace.
We will continue day and night until we find these children. Is that clear? Yes, sir. We'll do what? Day and night. It's when we find these children that we can now say that yes, we have done our job. So for the commanders here, you leverage on intelligence so that you conduct an intelligence-based mission to rescue these girls.
Ya ce ya zama dole a kanku ku fafata babu dare babu rana domin tabbatar da kuɓutar da waɗannan yara. Ga kwamandojin da ke nan, ina kira gare ku da ku yi amfani da bayanan sirri matuƙa wajen tabbatar da cewa wannan fafatawa ta yi nasara. Domin 'yan ta'addan yanzu suna da wata al'ada ce, sukan kai farmaki ne a inda suka tabbatar babu tsaro sosai. Amma inda ku zakakuran sojoji kuke, ba sa kuskura su kai hari nan, domin sun san idan sun kai ma ba za su yi nasara ba, za ku yi nasara a kansu, ko ba za ku yi ba? A wurin da yake gudanar da wannan jawabi ba iya sojoji ba ne, akwai 'yan sa kai a gefe. Da ya juyo kansu ya buƙace su da su taimaka ma sojoji wajen samar da bayanan sirri. Ya ce ku ne kuka san waɗannan dazuka ciki da bai, saboda haka ku ne za ku nuna mana. Akwai mafarauta a cikinku, ku kuka san lungu da saƙon wannan dazuka. Sojoji za su riƙa biye muku baya, ku kai mu har inda waɗannan miyagu suke. To Allah Ubangiji ya tabbatar da nasara akan wannan operation. Yanzu ya za ka ji a ce ɗiyarka tana daga cikin waɗannan waɗanda aka sace, baka san halin da take ciki ba? Ga ɗaya daga cikin iyayen yarinya yanda ya bayyana halin baƙin ciki da ƙuncin rayuwa da suka shiga bayan samun labarin ‘yarsa tana daga cikin waɗanda aka sace, kamar yadda ya shaida wa BBC Hausa.
Da mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban nan 25 da 'yan bindiga suka sace a wata makarantar sakandare ta 'yan mata da ke jihar Kebbi ya shaidawa BBC bakin cikin da ya tsinci kansa a ciki tun bayan faruwar lamarin. A cikin daren ranar Litinin ne dai 'yan bindiga suka kutsa makarantar inda suka yi awon gaba da ɗaliban bayan kashe wani malamin su, kuma har ya zuwa yanzu ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Mahaifin da muka saka sunansa ya ce a halin yanzu ya rasa bacci saboda irin halin rudani da ya tsinci kansa a ciki tun bayan sace 'yar tasa 'yar shekara 13 da haihuwa. Ga abin da ya shaidawa Imam Saleh.
Bara ni kawo ta je SS1, bana je SS2 take tana tare da ƙauna. To an shiga hostel da daddare, barayi sun shiga. Sai ita ƙauna ta shige tole tare da yayar. To sai barayin na shiga cikin hostel. Hostel din dama already akwai tole ciki. Sai sun ka ce musu duk wanda bai hito ba, wanda ya ɓoye, dan mun ka gane da ya hito muna halbe shi. To jin haka ita yayar sai ta tsorata ta hito, ƙauna sai ta ce ba ta hitowa, ita kan sai dai a halbe ta ciki. To sun kai burga da suke ba su halbi kowa ba, sun ka wuce da ita wannan yarinyar ta. Na je masallaci na yi sallah asuba, limamin da ya ba mu sallah shi a area EO namu, unguwar mu goya da shi, Malam Hashimu Liman. Mun gama sallah kenan wayar shi ta yi ringin. Yayi malaman gana gaya mishi an shigo hayi, an kwashi yara, an ma kashe wani malami, an kuma kashe wani mai gadi. Wallahi da gudu ne rugo da gudu tun da jijjihin nan ina wurin ga yanzu haka.
To kamar me za ka shaida mana game da wannan ɗiya taka, halinta da ɗabi'unta da kuma ƙoƙarinta musamman ma a makaranta?
Tsakanina da Allah da ni da mamarta, yanzu haka mamarta na ita ɗaya mu ta farko. Don yanzu haka tana da ƙane kusan bakwai, don ni an ma taɓa hawan min ɗiya uku maza suna nan. Wallahi yarinyar nan duk abun da za mu iya ma yaran nan tana iya musu. Wallahi duk cikin ɗiya na kila wani ɗan ƙarami an na Hassan shi ɗaya ni gani ma da irin halayenta. Wallahi game da hankuri ba wani da amma yanta ba, duk da mutanen shiyan mu. Wallahi ko wani matsala na kwaro, ka san rayuwa yau ɗan adam ɗan tara ne. Wallahi ba a tunanin matsala nan daga yarinyar nan ta taso. Sai dai abokin matsalar nan a yi ta bashi gaskiya, ko ban nan ma mamar ta bata nan. Mutunta mai saukin kai da na ce ki tsaya nan, wallahi ta tsaya yarinyar nan. Abun da ya fanna mai kenan ni ta kuka. Yarinyar nan wallahi tunda take hannuna ni na yi ta shekara ta 13, duk da kara bata taɓa zuwa dukuwa gona ba. Wallahi yarinyar nan bakin abun da suka islamiyya suka zuwa an dawo hutu, tun da su ba su dawa sai sun yi mangare ba. To tashin hankali na guda yau a wasu yarinyar nan ba ta ganuna kuma ba ta nan, ban san irin yanayin da take ciki ba.
Yanzu kamar wani hali ta mahaifiyarta take ciki?
Wallahi mahaifiyarta da mun haɗa idanu babu abin da take. Wallahi ba ko ba gyara ko ba gyara ba ta daɗi ba babu abin da take ba kuka ba.
Sannu.
Yawa.
Sannu.
Yawa. Wallahi mahaifiyarta tana can kwance da na shiga gidan ni sallama. Wallahi baba bai ta kaushe ba da shi ba kuka ba. Saboda ƙoƙari da yare na kai wallahi. Duk yan uwan sun cika gida gida bai shigowa wallahi da ka shiga gida yan uwana nake yin mama ta nake yin baba na kowa na nan da ka shiga gida babu abin da aka dan dibi kaɗai ya haushe ya kuka. Wallahi da zuna koma gida wahala ta sa ne to tun da sai tun da jira ne to masallaci yanzu haka babu abin da ni can ba yanzu da ni kama ganin cewa kaina na ciwon sun miliyan 300 ne da ka faɗa gida ɗaya da yan uwanka da kowa sai su to su ta kallon ka suna kuka.
Ita ma matar da 'yan bindigan suka kashe mijinta a ƙoƙarin da yake yi na kare ɗalibai ta shaidawa DW Hausa abin da ya faru.
Na ce kada ku ɗauke ta, sun ka ja ta sun ka hito. Bayan sun hito na buɗe ƙofar baya na hita. Ko da na hita na yi tahiya na duba gehen katanga su ne zagaye gehen katangan nan. Na zo zan taka da ni in hita. Sun ka gyara bindiga ina yin haka na gane su na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda. Na zo zan taka da ni in hita sun ka gyara bindiga na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba ban da ɗan kwali ban da takalma na hito. Ko da na hito sun jawo ta sun yi shiyoyin gada ita. Ina kiranta sun ja ta zuwa hostel na hito ina kuka na koma cikin gida na ce ma sauran ku ɓoye. Ni zan hita. Suka ce mama kada ki hita in kika hita za su kashe ki domin suna nan ga mocin su nan ina ji. Na ce ku yi hankuri in hita. Kada su dawo su isko ni tunda suna kiran mu je su dawo su kama ni. Ko da duk na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina duk sun zagaye duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigoginsu. Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ci gaba, ci gaba, take courage, ki ɗauki courage, ki ɗauki courage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ita ɗiyar taki tana cikin waɗanda aka yi gaba da su yanzu a halin yanzu?
Da sun ka ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga. Sai suka ce ke ki kwanta mu halbe ki. Sai ta ce in kwanta ku halbe ni sun ka ce sai ta ce to ku bari in yo hitsari. Garin haka sun ka buɗe sun ga wayancan ta yo hitsari daga nan sai ta sheka ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo ta iso shiyoyin asuba ko da ta iso gari ya waye.
Ya tana ciki.
Ina sunanta?
Ana Khadija ne.
Ana
Aji nawa take?
JSS 2 take.
SS2.
JSS 2.
JSS2 ko?
JSS2, shekarar ta nawa?
Shekara ta 13. Mu dai tsakani da Allah muna masallaci wurin sallah da subahin.
Mm.
Limamin da ya ba mu sallah mun hito sai ga wani babban liman ya hito da kasuwar gari yana waya.
Mm.
Sai ya ce mun ji labarin abin da ka faru muka ce wallahi ba mu sani ba sai ya ce wallahi an ce barayi sun shigo hayi. Mun ka sheko nan sama mashin kurin mun ka taho dama ya rabiu garan. Yana zuwa mun ka shiga cikin hostel ne ga guda karamar. Ya ce ina Khadija ta ce wallahi barayi sun wuce da ita. To tun lokacin nan da jijihin nan ina nan muna nan security sun taho an tafi an haɗa da yan bijilantin mu an tafi an shiga daji an dawo ba a ga labarin komai ba. To ina nan wani babban soja ya taho an ce daga Abuja yake. Ya tara sojoji ne ya yi musu bayani ina ɗan jin turanci kaɗan kaɗan sai ni ji ya ce su tabbatar da sun yi rescue na yaran nan shine zai tabbatar da a san ana aiki. Akwai wani captain nasu ya ce tabbatar da team ne na nan kada ɗaga ko ina sai an tabbatar da an dawo da yaran nan. Sun yi abin da suka sun wuce mataimakin gwamna ya zo an kira mu nan ya ce yana ba mu hankuri da wayan ƙadarori da ke faruwa insha Allahu yaran mu za su.